Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake zargin mutuwar wata ɗaliba ɗaya daga cikin makarantun kwana masu zaman kansu a nan jihar Kano, mahaifiyar ɗaliban ta nemi adalci daga hukumomin da ya kamata sakamakon bayanan da ake basu masu harshen damo. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Kano ta ce asmaman take kaiwa na Operation Sharan Mafaka ta kamo diloli da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi fiye da 300. Wani magidanci ya tsinci kansa a gidan gyaran hali bisa samunsa da jibge kashin mutane a ƙofar gidansa. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta ƙaddamar da wani kwamiti domin gudanar da bincike kan zargin karkatarwa da sacewa da kuma sayar da kayan abincin yara wato tamowa a faɗin jihar. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Yayin da ake ci gaba da bincike kan zargin almundahana a kwalejin koyon aikin lafiya ta Kano Health Technology bayan fitar wasu takardun korafi da aka baiwa hukumomin ICPC da Anti-Corruption da hukumar lura da ɗa'ar ma'aikata. Duk da cewar wasiƙa guda na ɗauke da sunan shi Yahaya Jafar, amma ya ce shi bai kai wasiƙa ko ina ba in banda hukumar Anti-Corruption. To amma abin tambaya a nan shine, shin waye ya rubuta takardun koken har kuma suka yi daidai da ƙorafin shi a kanta? Shin waye ya kwafi wasiƙar a kanta kuma ya kai koken ofishin ICPC da hukumar ɗa'ar ma'aikata? Waɗannan tambayoyi ne masu matuƙar muhimmanci, don haka filin Inda Ranka ya ƙudiri aniyar bibiya domin gano bakin zaren. A yanzu Akanta ya bayyana cewar ba fa shi ne ya kai waɗannan wasiƙu sauran hukumomi ba in banda waccan guda ɗaya tilo da ya kai ta Anti-Corruption. Mai sauraro, a kasance da mu a shirinmu na gaba domin jin yadda muka binciko yadda aka haihu a ragaya. To wannan kenan. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ce ta kaddamar da wani kwamiti domin gudanar da bincike kan zargin karkatarwa da sacewa da kuma sayar da kayan abincin yara wato tamowa a faɗin jihar. Da yake kaddamar da kwamitin, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran ya ce an kafa kwamitin ne domin gano gaskiyar abin da ya faru dangane da zargin karkatar da kayayyakin da aka tanada domin ceto rayukan yara masu fama da cutar tamowa, tare da tabbatar da hukunta duk wanda aka samu da hannu a lamarin. Kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta kashe sama da naira miliyan 500 wajen siyo waɗannan kayayyakin, don haka su ma ba za su bari a salwantar da su ba.
Wanda ɗauki hankalin gwamnati, rahotanni da muka samu cewa har yanzu akwai wasu ɓata gari a jihar Kano wanda suke satar wannan abinci na yara muhimmi da suke siyarwa don amfanin kansu. Wannan ya bata mai girma gwamna da ƙwarai da gaske. A cin amana ne. Allah ya ɗora amana kan mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ɗora wannan amana akan mu. A wannan dalili ne yasa muka fito da wannan kwamiti wanda zai bincike ƙwarai da gaske, ya tantance, a tabbatar da cewa wannan zance haka yake ko ba haka yake ba, sannan su waye suke da hannu a ciki. Ko muna sanar da al'umma cewa insha Allah duk wanda muka saba da hannu a cikin wannan badakala ba za mu bar shi haka kawai ba. Wannan shine dalilin sa muka yi wannan kwamiti.
To da fatan Allah ya bada iko. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Kano ta ce asmaman da take kaiwa na Operation Sharan Mafaka ta kama diloli da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi fiye da 300, cikinsu har da wani matashi da ya ce ya ɗauki hanyar bari sai kuma ya gamu da ɓacin rana.
Sana'a ce ta banza wadda muke yi, ita ce ta kawo ni hannunsu.
Wani irin abu kuke?
Sana'a ce ta sai da kayan shaye-shaye haka, ita ce dai.
To da me da me aka kama ka?
An kama ni da taba. Eh, ita ce.
Wace irin taba?
Ita ce wiwi ce.
Da kuma me?
Shi kenan abin da aka kama ni da shi. Eh, na san laifi ne gaskiya. Na ma ɗauki ɗamara zan bari zan koma makaranta, to shine kuma sai Allah ya jarabce ni da haka.
To yanzu wace nadama kake?
Gaskiya ina da na sani ƙwarai da gaske.
Ɗahiru Lawan Yahaya shine kwamandan hukumar NDLEA a nan Kano, ya ce da zarar sun kammala bincike za su ɗauki mataki na gaba kan masu dillancin miyagun ƙwayoyin.
Gaskiya daga farkon lokacin da muka fara zuwa yanzu, mutanen da muka kama sun fi 300.
To yaya nau'in miyagun ƙwayoyin da kuka samu?
Su tabar iblis, su fara da ake ce ma exol, su diazepam, har da su irin su solution da su kandai. Nau'uka ne da yawa muka samu wato a wannan sumame da muka yi.
To wanne mataki za ku ɗauka na gaba?
To matakin bincike, ƙoƙarin mu muke yi muga cewa mun jijjige abu matsalar gaba ɗaya.
To da fatan Allah ya shirya mana zuri'a kuma ya ba da iko. Yayin da ake zargin mutuwar wata ɗaliba ɗaya daga cikin makarantun kwana masu zaman kansu a nan jihar Kano, mahaifiyar ɗalibar ta nemi adalci daga hukumomin da abin ya shafa sakamakon bayanan da ake basu masu harshen damo.
Bayan an yi jana'iza da 'yan makarantar tasu suka zo suka ce rashin lafiya ta aka yi mata addu'a a ruwa aka tofa mata. Sai na ce to ina limamin da ya yi ba a zo da shi ba. Suka ba mu haƙuri muka haƙura. Vice principal ɗin ta tashi tafiya sai ta ce mini in yi haƙuri duk abin da na ji nan gaba akan rasuwar Nihal in toshe kunne na sai na yi haƙuri. Sai na ce mata akwai wani abu ne da bata faɗa ba, sai ta ce wai a'a in dai toshe kunne na daga jita-jita. Wannan magana a yanzu ta sa min zargi a zuciyata akan bayan abin da suka faɗa akwai wani abu da ake ɓoye min. Wannan ina so a bincika min, hukuma ta bincika mini. Magana ce ta haƙƙi saboda yarinya ta a cikin garin Kano 'yan musulma ce 'yan Hausawa ce. Amma tun kafin a je ko ina 'yan kan sun shigo. Ni ma ina kiran 'yan uwana musulmai su shiga mu su taimaka mu a bincika mana.
Ko da wakilinmu Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano sai ta bakin kakakinta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce za su bincika wannan lamari. To mai sauraro kai ma ka dakata, idan aka bincika aka ba mu bayani za mu dawo gare ku. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, wani magidanci ne ya tsinci kansa a gidan gyaran hali bisa samunsa da jibge kashin mutane a ƙofar gidansa. Tun da fari dai ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ita ce ta kai shi ƙara kotun majistare mai lamba 7 da ke No Man's Land, kuma a jiya mai shari'a ta jagoranci zuwa inda lamarin ke faruwa domin gani da idanta. Bayan ziyartar unguwar wato jayin unguwar Lalle, an samu buhuhunan kashin mutane a ƙofar gida kuma cikin jama'a, inda ake zargin yana cutar da maƙotansa da wari har da ɗoyi. Mai gabatar da ƙara barista Bahijja H. Aliyu ta karanto masa tuhumar kuma ya amsa laifinsa. Hakan ya sa kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin sati 2 a gidan gyaran hali tare da umartarsa ya biya taron naira 100,000. Kotun kuma ta umarce shi da ya gaggauta kwashe dattin tare da hana shi sake zubawa, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To da fatan ya ji wannan umarni da aka bashi kuma zai aiwatar don gudun shiga haƙƙin maƙota ma. Su kuwa wasu bayan Allah shigowa suka yi da ƙoƙon bararsu ga mai girma gwamnan jihar Kano da ma'aikatar ilimi da ya shigo lamarinsu ya kawo musu ɗauki. Sun ce sun tafi har Wudil domin zana jarabawar neman ɗaukar aiki a education, wajen ƙoƙarin yin hakan nema har yarinyar ɗaya daga cikinsu ta suma a cikin wannan turmutsutsu, amma kuma wasu daga cikin abokanansu sun ce fa sun samu aiki amma su shiru suke ji. Sun jira sun jira har yanzu shiru, kuma sun shigar da ƙorafi sai dai a ce su jira yau su jira gobe. Shi yasa suka shigo da ƙoƙon baransu domin ba su san inda gizo ke sakar ba.
Dan Allah dan Annabi roƙona ga mai girma gwamnan jihar Kano mai adalci ya taimaka mana. Mu ne waɗanda muka zana jarabawa ta education ta ɗaukan ma'aikata. Na je Wudil so ɗaya zuwan farko. Ana turmutsutsu aka ce ba network. Yar baya na sai ta suma a baya na saboda turmutsutsu. Aka ce an ɗaga mu bari sai wani satin. Mun dawo wani satin mun koma. Mun yi jarabawa amma mun zo mu duba sakamako. Mun yi mun yi mun yi sai a sa invalid. Taimaka mana, a taimaka mana a duba wannan matsalar tamu.
Sun ce dai wai network ne, kuma mun je an buɗe kafe an kuma zuwa har yanzu bai buɗe ba. Har yanzu shiru.
To da fatan kokensu ya isa kunnuwan waɗanda za su ji kuma su taimaka musu. Shin mai sauraro wai ka san cewa a Najeriya ana rasa kimanin jarirai 280,000 a kowace shekara cikin kwanaki 28 na farko bayan haihuwarsu? Lamarin da ya sanya ƙasar ta zama ta biyu a duniya wajen yawan mace-macen jarirai. Ga dai wakiliyarmu Zainab Sabi'u Gabari da za ta kawo mana cikakken rahoton.
Daraktar Cibiyar Bincike da Ƙirƙire-ƙirƙire kan Lafiyar Jarirai, Dr. Olufunke Bolaji, ta bayyana cewa Najeriya na rasa kimanin jarirai 2,800 a kowace shekara cikin kwanaki 28 na farko bayan haihuwa. Lamarin ya sanya ƙasar ta zama ta biyu a duniya wajen yawan mace-macen jarirai. Ta ce manyan dalilan mutuwar jariran sun haɗa da haihuwa kafin lokaci, rashin iskar oxygen yayin haihuwa da kuma kamuwa da cututtuka, waɗanda yawancinsu ana iya kauce musu ta hanyar ingantattun ayyukan kiwon lafiya.
To da fatan Allah ya kawo mana sauƙi, waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah take fama da lalurar kansa. Tana neman kuɗi za a yi mata aiki naira 1,570,000. Sai kuma wata baiwar Allah ita ma ta shigo da kokenta, tana fama da lalurar koda, tana neman kuɗi naira 100,000 za ta sayi magunguna. Da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Ado Baba ne ya sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.